Yau anti-corruption shekara ta 5, duk wani mutumin da yake Kano, yake kishin Kano, yana alfahari da wannan hukumar. Daga wasu jihohi ma ana zuwa ana kwaikwayon mu. Babban buri na bayan na tafi na bar wannan gidan, ko a yanzu ko a nan gaba, in bar wannan gidan a matsayin yadda yake, kuma in ji yana ci gaba da yin ayyukan da ya kamata domin ya taimaki al'umman jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. To na farko dai alhamdulillah, sai mu ce mun gode wa Allah bisa akalla ko ba komai kafin zo nan gurin ko kuma sanda aka kawo ni nan gurin, da yawan mutane sun yi ɗarɗar akan cewar ba zan wani daɗe ba, saboda ganin cewar kamar ba za ma a iya riƙe gurin ba. Kuma na zo na tarar da wannan gida, a fahimta ta zan iya cewa dai ga structure, an dai yi hukuma, amma aikinta sai da Allah ya kawo mu, sai da Allah ya kawo mu sannan muka iya aikinta a ita kanta hukumar. Because lokacin da na shigo nan, in ka ɗaga kanka sama zaka ga, zaka hango rana daga wannan ofishin da nake gaya maka. Duk inda ka duba a nan ofishin, hasali ma babu AC ɗaya da take a cikin ofis ɗin nan wadda take aiki, ventilation ɓangaren ofisoshinmu. Allah ya sa muka iya muka kawo ci gaban da muka kawo zuwa yanzu, wanda ko daga nesa ka tunkaro anti-corruption zaka san cewa eh, ka shigo wata hukuma ko kuma ka tunkaro wata hukuma wadda take da mutunci da kima, wadda take da wato da kwarjininta a matsayinta na hukumar da ya kamata a ce dama haka ta kamata. To ni zan iya cewa mun gode wa Allah, mun tarar da hukumar nan a mace, completely a mace, kuma mun same ta a zuwa shekara 5 ɗin nan. Yau da a ce tafiya na yi, zan bar ta a matsayin hukuma wadda za ta iya ansa sunanta, za kuma ta iya gogayya da kowace irin hukuma mai ansa sunanta da take aiki irin nata. Shi ɗan adam baya yarda da canji. Da kafin mu zo wannan gidan akwai abubuwa da yawa da gidan baya iya yi. Ita hukumar, kamar yadda na faɗa a tambayar ka ta baya, ita hukumar ga dai ta a matsayin hukuma, amma aikin baya yiwuwa. Saboda na farko akwai abin da ake cewa political will, na biyu kuma akwai abubuwan da ake cewa wato shi karan kansa wato capacity ma, wato kamar mutum ka tsaya ma a ci kana ma da kana da charisma ɗin da zaka iya wannan aikin. So Allah da ikonsa mun samu ƙalubale da yawa. Ƙalubale ɗin da muka kuma samu, mun samu ƙalubale akan saboda waɗanda suke ganin cewar wannan aikin yana musu barazana sun tashi haikan akan ita hukumar, kuma sun yi duk mai yiwuwa su ga sun dankwafa hukumar. Amma Allah da ikonsa, dagewar da muka yi da yadda muka tsaya muka jajirce, yanzu da yawa zaka ji wasu hukumomin sai ka ji an fara jin hukuma. Yanzu kwana-kwanan nan an yi a wannan dawowar wannan gwamnatin, tunda ka san ni a shekara 5 ce tenuwa ta shugaban wannan hukumar. To saboda haka shekara 4n farko na mai girma gwamna bayan ya naɗa ni, kuma na da shekara 1 da na cinye a cikin wannan tenuwa ɗin tasa. Saboda haka kaga ina da shekara 1 da muka yi da wasu sababbin wanda aka naɗa bayan na yi wata shekara 4. To amma wasu waɗanda aka naɗa su a wani lokacin zaka ji an fara jin wasu sun fara, zaka ji ana jin motsin mutane, amma lokaci ɗaya sai ka ji babu. To wannan resilience ɗin mu muka iya muka riƙe duk da ƙalubalen.
Sai muka zama mun dage, mun kuma duk abin da aka sa mana, gumaguman da aka saka mana, sai mu yi ƙoƙari mu ga mun kau da wannan gunguman, ko mu bi ta kan shi, ko mu fasa shi mu wuce. Duk waɗannan abubuwan su ne suka yi mana maganin ƙalubale. Ba zan iya lissafa maka irin ƙalubalen ce ga ƙalubale kaɗai kala kaza, ƙalubale kala kaza ba, amma muhimman ƙalubale da muka fuskanta shine sai a tafi kotu, a je a ce da kotu, ai mun zo za mu shiga haƙƙin ɗan adam, mun zo mun taɓa haƙƙi kaza ko kuma mun shiga haƙƙi. To irin wannan cases ɗin a nan gidan mun yi cases ɗin nan ya fi 100. Kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, wani abu ne wanda zai iya cewa shi kaɗai ka bashi zaka iya cewa zai iya jan hukumar baya, amma mu wato sai ƙara ba mu ƙwarin gwiwa. Cikin wannan ƙalubalen da har muka iya zuwa har kotun ɗaukaka ƙara muka je kuma muka samu nasara. Kuma daga cikin wannan cases da nake gaya maka, kashi 90% na waɗannan cases ɗin sun zo a matsayin hukuma ce ta yi nasara, kuma ba mu shi haƙƙin kowa ba, kuma waɗannan abubuwan su suka ci gaba da ƙarfafa ita wannan hukumar. Saboda haka ƙalubale mu sai yake zama mana ci gaba, duk da akwai ƙalubalen, amma ƙalubalen sai muka juya shi sai zama mana nasarori. Alhamdulillah, zan iya cewa zuwa a zamana zan iya alfahari in ce yau 'yan jarida nake gaya wa cewar ban taɓa jawo wa wannan gidan ko gwamnatin da ta naɗa ni wani abu wanda zaka ce scandal ba ne, ban taɓa yin shi ba. In akwai scandal ɗaya tak, ba zai wuce abin da muka yi tsakanin wannan gidan da ma'aikatar da take kula da shari'a ba. Kuma wannan wani abu ne wanda muna yin bincike, wanda muke ganin abu ne muke da hujja, mun karɓi, an fara dawo da kuɗi ma, mun iya mun karɓi kuɗi naira miliyan 10, an kawo mana cek na naira miliyan 10, lokaci ɗaya aka zo aka ce a bari. Muke ganin wanda ya ce a bari ɗin nan bai da hurumi, kuma wannan dalilin ya sa ni na fita na yi maganganun da ba su dace ba, wanda har na fito na ce a'a, a yi haƙuri. To idan akwai wani abu wanda zan iya cewa a matsayina na ɗan adam na yi wanda nake ganin bai kamata a ce na yi shi ba, to wannan ne shi a zamana na anti corruption. Kuma shi ɗan adam kowane lokaci yana iya learning ne, amma zan iya tabbatar maka da cewar duk wani abu da muka yi wanda zaka iya ganin shi ma a matsayin controversy, in ka je ka duba ka bi diddigi, za a ga cewar mu muke da gaskiya, kuma muna yi ne domin gidan ya ci gaba, domin a yi wa al'umma maslaha, domin a kawo al'umma gata, domin kuma kada a danna wani. Duk waɗannan abubuwan su ne abubuwan da muka yi. In ma wani ya kalle su a matsayin scandal, mu a matsayin ci gaba muke kallon su, kuma a matsayin wasu abubuwa ne waɗanda dama dole ka yi. Yanzu ka zo ka ɗauka ka kalli abin gaba ɗaya, ina alfaharin cewa yau a nan gidan ban taɓa jin ko ɗan sanda ko ma'aikacin da muka ɗauka ko wani wanda aka ce yau ya je ya karɓi ko ya je ya tara wani ya matse shi ya karɓi wasu kuɗi ba. Ba mu da wannan. Muna yin iyayen da za mu iya mu ga cewar mun kyautata wa ma'aikatanmu, kuma mun ƙoƙarin kare mutuncin institution ɗin da muke shugabanta da kuma ita gwamnatin da ta ɗora mu ta ba mu amanar aiki. Babban nasara ma ita ce, kamar yadda na gaya maka, ai hukumar da ba ta aiki ba. Da dai ga structure, kamar yadda mai girma gwamna ya sha gaya min, ya ce wannan gurin yana nan gashi nan baya aiki, a je a mai da shi ya aiki. Kuma alhamdulillahi ba ni nake faɗi ba, shi wanda ya turo ni, tunda duka an ce kowa ya je yaƙi sarki ya taya. In akwai mutum ɗaya tak da zai iya ba da shaidar cewar wannan aikin da aka yi ya yiwu ko bai yiwu ba, bai wuce mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, because shi ne ya ɗauko ne ya karkaɗo ne ya kawo ni nan. Ya zan gane cewar mun samu nasarori shine yau ban gama ƙarƙara kwanakin tenure ɗin da zai rage in tafi ba, mai girma gwamna ya kira ni ya ce da ni na ƙara maka domin ba na son a samu vacuum, baya son a samu wani kwana ɗaya wanda a tsawon zangon shugabancinsa ba na shugabantar wannan hukumar. So ina ganin cewar wannan testimony ne na cewar duk abubuwan da muka yi mun samu nasarori duka. In ka ɗauko kowane irin abu za ka ga cewa anti-corruption ta yi a ƙarƙashin shugabanci na, to in ka ɗauke shi za ka kalle ta a matsayin nasara ce. Kowane irin abu ne ka ɗauko shi ka duba shi, za ka ga cewar in one way or the other, za ga cewar daga ƙarshe dai alhamdulillah, ko da ba yanda muke so mu samu nasarar ba, amma za ga akwai wani degree na nasarorin da aka samu. Yanzu bari baka misali, kafin zuwa anti-corruption za ka iya samun an zo maka da ƙara ta fili da takardun fili guda huɗu ko biyar, mutum biyar suna rigima kan fili ɗaya. Yau mun karya wannan tsarin a Kano. Yau a wannan double allocation ko triple allocation, na ce maka babu wani ma'aikaci da ya isa ya yadda ya wannan, kuma ya san za a zo nan gidan.
So kaga nasara ce da kuma ci gaba da wannan gidan ya samu, wanda ba a yi tunanin cewar wata hukuma wadda gwamnatin jiha ko a ina ne a ƙasar nan ta kafa za ta iya cin wannan nasarar ba. To gaskiya dai idan ka sa Allah a gaba kuma ka saka passion a aikin, kuma muhallin shayi shine ka yi gaskiya, ka yadda kana yin wannan abun don Allah, kuma ka karɓi amana ne saboda Allah, kuma amanan mutane. Irin wannan aikin da muke aiki ne aka ce na farko a yaƙi da cin hanci da rashawa, na biyu a karɓo haƙƙin mutane, na uku a kare haƙƙin ɗan adam. Bayan ka karɓi public complaint, ka saurari ƙorafin mutane kuma ka karɓo haƙƙin ɗan adam. To aiki ne ba ƙaramin aiki ba, amma babban sirrin shine ka ɗauki cewar wani responsibility ne da Allah ya ɗora maka, wani abu ne wanda abin da za a baka a nan duniya ba lallai ne ma ya zama na cewa ya biya abin da kake ba. Shi Allah da kake yi dan shi yana gani. Kuma a tsaya tsayin daka akan cewar musamman marasa ƙarfi, Allah ya gani zuwa na anti-corruption, na tsaya tsayin daka akan waɗanda na san cewa marasa ƙarfi ne, kuma na tsaya tsayin daka akan cewar duk mutumin da yake da rauni ba a yi amfani da dama ta ƙarfin iko ko ƙarfin mulki ko ƙarfin kuɗi an zalunce shi ba. Tuna ganin wannan shine nasarorin da muka ringa samu, domin shi Allah yana tausayawa bayinsa. To kuma da muke tawassuli da wannan abubuwan muna tsayawa, mu mun yadda ka kai mu kotu ko nawa ne, mu je mu rigima mu kashe, da ka je ka ɗauki mutumin da ba zai iya ɗaukar lauya kai shi kotu ba. Duk mun irin waɗannan cases muna yin su. To zaka iya cewa waɗannan su ne nasarori da kuma kyakkyawar zuciyar da muka sa a zuciyarmu cewar wannan abubuwan da muke muna yi ne don ya kamata a ce a yi, kuma al'umma suna buƙatar sa. To wannan ne na ganin shine sirrin samun nasarori insha Allah. To a nan jihar Kano zan iya cewa alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ɗazun da nake gaya wani shugaban ƙaramar hukuma, nake ce masa da sanda na taɓa rubuta takarda zan kai wa EFCC a matsayina na mai ƙorafi, sai da na je Bila, Presidential Villa a Abuja, sannan na same su. A lokacin ofisinsa a Bila yake. Yanzu akwai ofisin EFCC a Hajj Camp, akwai ofisin anti-corruption a kowace local government in ka je, akwai ofisin ICPC yana nan a nan wajen nan bayan wajen scholarship. So idan ka ɗauko akalla hukumomin nan, ga wannan ofisin, muna da ofis a Goron Dutse. So za ka iya cewa an samu ci gaba, gagarumin ci gaba ta yadda al'umma za su iya ba da gudunmuwa wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. But amma inda gizo yake saƙar shi ne, wace gudunmuwar ake samu, wace irin rawa al'umma suke takawa? To zan iya baka ansa a nan gurin. Peter Egan, wanda suka ƙirƙiri Transparency International, ya ce da talauci da cin hanci da rashawa ɗan juma ne da ɗan jummai da suke ci a junansu. Amma wannan ci a junansu da suke yi suna kulle wato kamar waɗanda suke cikinsu, kamar al'ummansu kenan, suna kulle su a cikin masifu kala-kala. To in ka kalli Najeriya a halin da muke ciki, a halin da muke ciki kenan. Now, yanayin rashin ayyukan yi da rashin tattalin, wato taɓarɓarewar tattalin arziki yana taka muhimmiyar rawa. Wasu ma mafiya yawa ba su ma sun ma kasa gane meye ma cin hanci da rashawa, kuma meye illarsa ga al'umma, meye illarsa gare su, meye illarsa ga ita ƙasar, da bantale ma su zo su yaƙe shi. Shekaran jiya muka sami yanayi wasu 'yan ƙananan yaran 'yan sanda ana lockdown suka zo suka je suna tambayar mutane su ba su kuɗi. Muka je muka yi magana da hukumar 'yan sanda, ta zo ta ɗauki mataki na hukunta su. Wannan ɗaukar matakin hukunta sun ya bani tausayi. Na zauna na ga yaron da ya fito daga police college bai daɗe ba, amma ya zo ya tsinci kansa a yanayin da an zo an tursasa shi ko kuma an sa shi a yanayin da yake iya zuwa ba kunya ba tsoro yana iya tambayar abu. Na yi masa misali, na ce masa to yanzu mu ɗauka yanzu kana wannan aikin, wani ya zo ya baka ₦50, ya zo ya wuce. Bayan ya wuce sai baka sani ba ashe yana da makamai a cikin motarsa, ya zo yana aika-aika da makamai, sai aka kira hukumar 'yan sanda. Kai da kake kusa da gurin sai ta ce je ka duba, ka duba, ka zo duba wannan sai ya amfani da wannan makamin sai ya kashe ka. Shin waye cuci wani? Amma da ka yi aikinka da ya zo ka ce ka duba motarsa, kaga kila za ka kama wannan kayan laifin, ka saving din wancan mutanen da aka kwara ba a je an yi musu wannan abin ba, kai ma ka saving rayuwarka. Saboda haka cin hanci da rashawa yana wa kowa illa, Kuma zai iya cutar da kowa, wanda yake yi da wanda ake yi wa. Saboda haka illa ce babba, kuma su kansu al'umma sai kowa ya tashi tsaye. Kamar yaƙi ne da miyagun ƙwayoyi. Za a ga cewa kullum ana kama, kana kallon documentaries, za a ga kullum ana kama masu miyagun ƙwayoyi, ana kama su, amma ba su daina zuwa ba. Wasu ƙasashen ma fille musu kai suke, wasu ƙasashen ana ɗaukar matakai masu tsaurara, amma ba a daina ba. To haka shi ma muke tsintar kanmu a cin hanci da rashawa wannan a nan ƙasar. Amma alhamdulillah, ko babu komai ba za mu iya cewa babu hope ba. Muna ganin cewa insha Allahu, da izinin Allah da kuma taimakon al'umma, idan al'umma suka ci gaba da zaburarwa, kuma ya zama da cewar a yadda cewar ba mu da wata hanya da za mu yi illa mu zo mu gyara ƙasar nan. Daga ran da aka ce ka hana a sace kuɗi, dole a yi aikin raya ƙasa. Idan babu wanda ya ɗebe kuɗin da ya kamata a ce a je a yi asibiti, za a je a yi magani. To kai ba sai ka je ka yi maula ko ka ci hanci sannan za ka tafi asibiti ba. Za ka tafi asibiti a je a baka magani. Idan baka je wani ya je ya sace kuɗi, ya je ya kwashe kuɗin da ya kamata a ce a kai yaro makaranta ba, ba sai ka je ka ci hanci ko ka yi maula ko ka kai ƙara ka ce ai da Allah da Annabi baka da yadda za ka yi ba. Za ka ga an kawo abin da ilimin yaronka zai inganta. Haka hanya, ba sai an zo, haka tsaro. Duk waɗannan abubuwan, shi cin hanci da rashawa yana da multiplier effect, wato kamar yana taɓa kowane irin bigire na rayuwa. To mu aikin ba iya yaƙi da cin hanci da rashawa ba ne. Aikin mu akwai public complaint, shi yasa muke kiran kanmu gatan mara gata. So in zan iya cewa gatan da talaka yake da shi a wannan hukuma, zan iya cewa yana da gata kala da yawa. Dokar da ta kafa wannan hukumar ta yi masa gatan cewar za a kare haƙƙinsa, domin zai ƙorafi a saurare shi. Ka yi ƙorafi ma a saurare ka, yau a dake ka a hana ka kuka ma wata matsala ce, kuma wani abu ne wanda ba zai taimaka wa tsaron ƙasa ba ma. To yau a nan gidan ana ƙorafi a saurari al'umma. Na biyu, bayan wannan akwai maganar haƙƙin ɗan adam, haƙƙinsa karan kansa. Duk inda aka shiga haƙƙin ɗan adam, to za a ga cewar an ɗauki matakin da ya kamata daga wannan gidan. Kaga talaka yana da gata a nan ɓangaren, ba za a bari a tare masa wanda ya fi ƙarfinsa ya abin nan ba. Gata na ƙarshe wanda yake mai mahimmancin gaske kuma shine na yaƙi da cin hanci da rashawa. Daga ran da ka yaƙi cin hanci da rashawa, to ka yi wa ƙasa gaba ɗaya gata. Na ba da wannan misalin a baya, in ka gyara cin hanci da rashawa, ilimi zai gyaru, harkar lafiya ta gyaru, harkar tsaro za ta gyaru da sauransu. Saboda kuɗaɗen da ake zirarar da su a je a kwashe su, waɗanda suke compromise suke ƙin yin abin da ya kamata, duk za su gyara kuma za a samu nasara. To, ni ina ganin in muka kalli nasarorin da muka samu, sai mu ce alhamdulillah. To amma tunda wannan sabon shafi ne, za mu kira shi, shi ma za mu buɗe wani sabon shafi. Yanzu babban burinmu a wannan gidan shine mu koma digital. Ina samun matsaloli a baya, ana ƙorafi, mutum ya zo da ƙorafinsa a nan gidan, sai a ce ƙorafin ba a san inda abin ya tsaya ba. Ko a zo ana nema a ji mutum ya zo yana bin diddigin kes ɗinsa, a rasa ta inda za a fara. Da ikon Allah, yanzu ka zagaya gidan nan za ka ga ana gyare-gyare. To wannan farko yana ƙara nuna maka cewar mun shigo da niyyar a yi gyaran da ya kamata. Akwai maganar da aka yi yanzu, mai girma gwamna ya sahale mana mu ƙirƙiri institute na yi wa yaranmu training, wanda za mu yarjejeniya da ita ICPC Academy da EFCC Academy, wanda za su taimaka mu rinka yin aikin nan. Za su ci gaba da ba mu support ɗin da ya kamata su ba mu, da training ɗin da ya kamata su ba mu, da facilitation da za su ga. Amma muna da gurin da ba sai mun rinka ɗaukar motoci muna ayari muna tafiya Abuja. Daga nan za mu rinka yi, za su rinka zuwa su ci gaba da taimaka mana da hanyoyin da ya kamata su taimaka mana. Bayan nan ina so mu mai da gidan nan digital, ya zamana cewa duk wani, kamar yadda ake aikin banki, da yaron da ya shigo zai yi aiki a ranar, za mu san wani irin aiki ya mana. Maganar wai mutum ya zo ya ce shi kenan shi ma'aikacin anti-corruption ne, sai ya je ya zauna a gefe ya jira wata ya yi ya ɗauki alert, an wuce gurin. Na yadda ka kai ni kowanne gauta, amma idan ba za ka yi aiki ba, to zan sallame ka ka tafi, zan ɗauko wanda zai wa al'umma aiki. Domin in dai nan gidan bai tsaya ya nuna misali ba, to.
Ban ga wani guri da ya kamata ya nuna misali ba. Saboda haka za mu ci gaba da digitalization ɗin da muka fara. Development partners da suka taimaka mana za mu tuntuɓe su. Gwamnati na iya ƙoƙarin ta, muna masu godiya, amma muna sa ran cewa da izinin Allah daga nan zuwa shekara 1, shekara 2, wannan gidan zai ninka nasarorin da ya samu ta ɓangaren karɓar ƙorafe-ƙorafe, ta ɓangaren yayewa ko kuma taimakawa al'umma matsalolinsu, ta ɓangaren kare haƙƙin ɗan adam, ta ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa. Abin da aka fi cewa shine kamar gwamnati tana juya nan gidan. Amma zan iya cewa duk wanda yake wannan magana, shi karan kansa in za ka kalli fuskarsa a cikin ƙwayar idonsa za ka gane rashin adalci yake. Idan gwamnati ce take juya nan gidan ko kuma duk abin da gwamnati take so shine muke yi, ƙila kwana-kwanan nan da bamu kai shugabannin ƙananan hukumomi kotu ba, da bamu bi kansila mun je mun kama shi ba, da bamu bi wasu jami'an gwamnati ba, permanent secretaries, daraktoci, a nan gidan mun binciki kwamishinoni masu ci, a nan gidan mun yi abubuwa da yawa wanda za ka iya ba mu credit ko ka ƙi mu ko ka ƙi Allah kuma. Amma ba za mu hana mutanen da muke yi ba, because ka san shi wannan aikin da muke yi, aiki muke yi, wasu suna cewa muna yi musu, amma fa wasu fa muke yaƙi da su, kuma su ma mutane ne, ba dabbobi ba ne, masu baki ne. Saboda haka za su iya faɗan maganganu a kan mu. Amma abin da nake so in ƙara tabbatar maka da cewar duk da ba za mu iya cewa ba ma buƙatar goyon bayan gwamnati ko kuma ba za mu iya ci gaba da yi wa gwamnati biyayya ba. Muna yi wa gwamnati biyayya bisa tanajin da doka ta tanada, bisa abin da yake na tsarin da aka yi da gwamnati shigo. Amma tsarin aikin wannan hukumar, alhamdulillah, zan iya waigawa in ce yau ɗin nan shugabannin ƙananan hukumomi guda huɗu sun shigo nan gidan, manyan jami'an gwamnati da yawa sun shigo nan gidan. Ina tabbatar maka da cewar kafin mu zo nan gidan ba a ma isa a fara wannan ba, ba a isa a yi ba ko a wace gwamnati ce ta gabaci wannan gwamnatin da ta zo. Saboda duk wani mutumi da zai zo ya ce wai wannan gwamnati ce take juya wannan gidan, ka bar shi a matsayin ra'ayinsa. In ka kuma ci gaba da magana da shi, zaka gane wanda aka taba masa shi sa yake faɗan haka. Ita babban burina shine ran da na bar wannan gidan, kada a ce na tafi na bar wannan gidan ya mutu. Abinda muka assasa a samu waɗanda za su iya ci gaba da shi. Yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa na nemi mai girma gwamna ya ƙirƙiri wannan institute ɗin nan, saboda gidan ya zauna da kansa. Yau EFCC barin Nuhu Ribadu an ɗau shekara da shekaru, har yanzu EFCC tana matsayin EFCC, tana matsayin hukumar da ɗan Najeriya zai iya waigawa ya kalle ta ya alfahari da ita. Yau anti-corruption shekara ta 5, duk wani mutumin da yake Kano, yake kishin Kano, yana alfahari da wannan hukumar. Daga wasu jihohi ma ana zuwa ana kwaikwayon mu. Babban buri na bayan na tafi na bar wannan gidan, ko a yanzu ko a nan gaba, in bar wannan gidan a matsayin yadda yake, kuma in ji yana ci gaba da yin ayyukan da ya kamata domin ya taimaki al'umman jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.